Da kuma fatawa. Na farko, Allah ya ji kan mahaifin nasa, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomarsa, Allah sa jinyar da ya yi kankarar zunubinsa ne. To wai magadansa za su rama wannan azumin da bai yi ba ko ku ba su rama ba? Akwai saɓanin malamai dangane da ramawa mamaci azumi. Wasu suna cewa duk azumin da mutum musulmi ya mutu ya bashi na wajibi na farilla ya yi, bai yi wannan azumin ba, to lallai waliyansa za su rama masa, kamar Ramadan, kamar na ramuwa da ake binsa ko na bakance da yi. Saboda Annabi ya ce man mata sallallahu alaihi wasallam wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu. Duk wanda ya mutu ana bin sa azumi, wa alaihi siyam, Annabi ya ce ana bin sa azumi bai yi ba, to waliyansa su yi masa azumi. A bisa wannan fatawa, ɗan uwana, za ku raba wannan azumi ne da babanku bai yi ba, tunda ko da mutum bai da lafiya ba a yafe mai azumi ba, cewa aka yi in ya warke ya rama. To amma wannan bai warke ba ya mutu, to amma ya bar wani azumi na wajibi da bai yi ba. Idan mun yi aiki da wannan fatawa, za ku rama wa mahaifinku wannan azumi, sai ku raba, wani ya yi 5, wani ya yi 3, wani ya yi 4, wani ya yi 10. Ku rama wa babanku azumin da ake bin sa a wannan fatawa kenan. Wasu kuma suka ce a'a, azumin da ake ramawa ɗin azumi ne na bakance, azumin da ya yi alwashi, azumin da ya yi mai alwashi, ya ce ni ku sai na yi azumin kaza, sai ya mutu bai yi ba. To wannan shine za a rama masa, ba wanda ya mutu bai samu damar yinsa ba na Ramadan, ko ta mutu ba ta samu damar yi ba. Suka ce a to ai daman wannan azumi ai zai rama shi ne in ya samu lafiya ko? Suka ce to bai samu lafiyar ba ya mutu bai yi ba, kuma yana da daman ya sha azumi a lokacin da bai da lafiya. Don Alkur'ani ya faɗa wanda ya kasance bai da lafiya ko yana kan tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar. To shi ayyamin ukhar din a kabari suka yi mai, suka ce babu wani ramuwa da zai yi. Wannan ra'ayi ne daga cikin rayukan malamai. Suka ce sai dai in na bakance ne, irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah musu rahama. To galiban ni fatawar da nake bayarwa da na ji da yawa daga cikin malamai suna faɗa, wasu rinjayar da na bakance ɗin nan tabbas. To amma gudun kar mutum ya je ya shiga cikin rikici, tunda hadisin nan ya ce duk wanda ake bin sa azumi bai yi ba, waliyansa su rama masa. Kaga Annabi ya nuna ana bin ka azumi baka samu yi ba, waliyanka su yi ma. Kenan baka samu yi ba ka mutu, waliyanka su yi maka. To gwanda ku rama wa ɗan uwanku ko babanku wannan azumi da ake bin sa. Wani ma ya kawo sadaka Alƙur'ani, wallahu alam. Idan kuma kun ɗauki fatawar bakancan ne kaɗai, shi ma malamai sun ba da fatawa, Allah ya musu rahama. Wani ya kawo sadakar Alƙur'ani shi ma, ban sani ba shi ne wannan ko bai rubutu ba wannan. To wani ya kawo dai Ƙur'ani ga sunan guda biyu, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. In ma ba mu samu damar karanta takardarsa ba dai saƙon Ƙur'ani ya zo. Wani nan wani wata matsala ce ya kawo, ya ce yana fama da wani ciwon ciki mai tsanani. Kawai sai Allah ya sa ya wani mafarki, a mafarkin aka umarce shi aka ce kawai ya sha magani kaza mana. Ya ce yana farkawa daga mafarkin nan ya nemi wannan maganin ya sha, kuma Allah ya ba shi lafiya. To shin tambayar a nan, yaya hukuncin amfani da umarnin da aka yi mutum a cikin mafarki don ya sha magani kuma ya samu waraka, kuma ya sha ya samu ɗin? Ya ce kuma abin da aka umarce shi ɗin halal ne ba haram ba. To na farko dai za mu dubi abin ta fuskoki kamar haka. Kai dai mafarkinka ba daidai ba ne.
Duk wanda ba annabi ba, mafarkinsa ba nasi ba ne, ba shari'a ba ne, kuma ba addini ba ne, kuma bai zai bauta wa Allah da wannan mafarki ba. Dan kada a buɗe wa mutane ƙofa su je su yi ta mafarke mafarke su ce kaza kaza ne. Kun gane? Yawwa. Ka yadda cewa mafarkinka ba nasi ba ne, zai iya daidai, zai iya kuskure, dace ne. Abu na biyu, a shari'a ba a ɗora mana in mun yi mafarki sai mun yi aiki da abin da mafarkin ya ce mu yi ba. Amma akwai bayin Allah, manzo Allah ya faɗa a cikin hadisai, akwai bayin Allah da Allah yakan nuna musu wasu abubuwa ta hanyoyin da ya ga dama, ko ta mafarki ko ya musu ilhama su ji a ransu su yi kaza, sai ga mutum ya faɗi wata magana ya ce kaza ne, kuma insha Allah za ga wannan abun kaza ne. Ba mamaki Allah ne ya taimake ka, ka yi ta neman maganin wannan ciwo baka samu ba, aka nuna maka a mafarki, aka baka shawara, kuma kai aiki ka dace. Ba mamaki Allah ne ya maka wannan, ba za mu iya korewa ba. Ka yi ka dace, alhamdulillah, sai kai wa Allah godiya. Amma kuma ka mai da shi ya zama wata shari'a ta yadda kullum da an gaya ma abu a mafarki za ka je kai, har ma ka je ka buɗe shago a gari. A'a, ko ka rinka cewa yau ai ni a mafarki aka gaya mun, ka zama ɗan guntu-guntun annabi, bai zai yiwu ba. Amma na gaya ma zai iya yiwa Allah ne ya girmama ka, ya yi maka wannan, kuma ka yi. A nan fatawar shi ne baka saba wa Allah ba, amsar shi ne baka saba wa Allah ba. Amma ka mai da shi ya zama diman da'iman kana aiki da mafarkinka bai halatta ba. Amma zai iya yiwa a jefo maka tunani, zai iya yiwa a nuna maka a mafarki, sai ka ji wani abu an ce ma a mafarki abu kaza zai faru, kuma sai ga abun ya faru. Allah yakan yi wa wasu bayi irin wannan. Ko kuma kar ka yi kaza. In ka duba bai ci karo da shari'ar ka ba, bai ci karo da abin da annabi ya zo da shi ba, sai ka aikata, baka da laifi. Amma aka baka umarnin wani abin da ya saba wa shari'a, to bai halatta ka bi ba, ko mun gaskata mafarkinka da yake gaskatuwa. Wannan shine. A yanzu ɗin nan muna za mu yi sallar magariba, wani ɗan uwa ya bugo mun waya cewa wasu 'yan uwa ɗalibai sun shiga wani ibtila'i, an kama su, kuma a wata ƙasa ne haka, ɗalibai ne na ilimi, wallahi ibtila ne, so a yi musu addu'a. Sun bugo suka ce a yi musu addu'a a wannan majalisi. So muna tawassuli da wannan majalisi, muna roƙon Allah da kyawawan sunannakinsa da idan an roƙe shi yake amsawa. Ya Allah, ka duba waɗannan bayin Allah ɗalibai masu neman ilimin addininka. Allah ka kuɓutar da su daga abin da suka faɗa. Allah ka kare su, ka kare musu mutuncinsu, ka raba su da wulaƙanta da tozarta. Allah ka kawo musu abin cikin sauƙi.